من همزه ونفخه من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda da amincewa ta yi da yarda ta yi ya haɗa mu a wannan makaranta mai albarka ta Darul Aitam, ma'ana gidan marayu, wanda da amincewar Allah muna kan bayanai na tarihin mata na jiya wanda suka samu kansu a cikin aljanna a yau, wanda muna wannan tarihin ne ba don komai ba domin mu san mata a jiya ya suka kasance da ƙoƙarin su ga addini da kusancin su ga Ubangiji da yanda suka ba da gudunmawa ga wannan addini namu, domin kada ta yi a baku ku mata na wannan lokaci, kada dai a baku baya, domin ki hanzarta ki ga cewa abin da wacce ta yi ya kamata ne ma ɗan kamanta irin nawa zamanin da nawa lokacin ko da ya yake, domin in nemi yardar Allah. Matan da suka yi aikin alkhairi jiya suka mutu cikinsa kuma suka samu sakamakon da gidan aljanna, ita ta kai su wannan ƙoƙarin na jajircewa da dagewa ga aikin alkhairi na neman aljannar. Haka mu ma yau muna nan muna neman aljanna ce ta kowane ƙaƙa, wani hali, me za mu yi, me za mu aikata, me za mu ce don mu samu aljanna ne. Fafutukan mu duka gaba ɗaya ta kasance don neman aljanna. Ashe idan muka ga cewa ga wasu sun samu aljanna, sai muka ga cewa to ya kamata mu bi hanyar su, mu ma mu samu aljannan nan. Ya Ubangiji, muna tawassuli da wannan karatu ka ba mu aljanna. Allah Ubangiji, muna tawassuli da wannan haɗuwa da muke a wannan makaranta dan sauraron Allah, sauraron manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka yafe mana kurakuran mu. A yau muna tare da Ummu Aiman, tare da kuma Nusaiba da Turaz. Wannan mata guda uku su ne cikon mata na 12 da muka yi bayani. A gwagwarmaya ta addini ba yau aka fara ta ba, da ƙoƙari maza da mata, jiya da yau. Da haka yadda suka yi ta ƙoƙari irin su Abubakar Siddiq, irin su Umar, su Usman, suka yi ba da gudunmuwarsu da rayukansu da kuma dukiyoyinsu domin addinin Allah ya ci gaba. Haka kuma ka samu mata a zamaninsu su ma suka ba nasu da gudunmawa, wata ta ba da gudunmawar tunaninta, wata ta ba da gudunmawar ɗiyanta, wata ta ba da gudunmawar rayuwarta, domin ta ga cewa dai addinin Allah ya ci gaba. Da haka ke ta yau wani abu da ke yi wanda ke cewa ke ba gudunmawa, ke ba da gudunmawa ga addinin Allah, wani abu da ke yi tasowa ki da gidan ki zuwa tafsir shine gudunmawar da ki ba da, ko kuwa a salloli guda biyar kina yi su ne gudunmawar da ki ba da addini, ko kuwa ko ta tsoka ta kuɗi masu kyau don kule ki ba da ga addinin Allah, ko kuwa ko ta tarbiyyar ki ba ɗanki dan ka cewa sun zama abin da suka gama game da addinin Allah. Wajibin mu dai kowane mu da mazan da matan muka cewa mun ba da gudunmawar mu ga harkar addinin Allah, domin idan ban ba da gudunmawa a harkar Allah ba, to ban san da za mu je mu kai ta ba ga shedan, mun san mun tabi ga rayuwar duniya har da muna nan cikin tabewa. Kenan duk abin da ka samu na rayuwa, sai ƙoƙarin cewa ka ba da gudunmawarka ga harkar addini. Ummu Aiman, game da muka ba da tarihin cewa a bisa kuskure muka ɗauki sunan wata muka ɗora ma wata.
A shekaran jiya ne mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a Halimatu Sadiya ita ne shi ko wanda ya kasance a hannunta a lokacin da aka je ba da su ga wanda aka buƙata ya shayar mata masu neman shayarwa ko sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hannun Halimatu Sadiya. To madadin in ce kuma daga Halimatu Sadiya ta riƙe shi, wasu ana cewa ta yaye shi ne ta miƙa shi ga Ummu Aiman. Na ce ko to kuskure ne, na ce Ummu Aiman kuskure ne. Wace ce ta aka ba? Na ce Suwaibatul Aslamiyya. Suwaibatul Aslamiyya ita ce wannan matar. Ina fatan fahimta. Ummu Aiman ita ta riƙe shi ne a lokacin da inna ta rasu. Sallallahu alaihi wasallam Allah masu ya kaddata rayuwarsa a hannun wannan da wannan da wannan da wannan, haka aka ta mimika shi. Farko dai bai san mahaifin shi ba, yana cikin cikin mahaifiya ta yi babansa ya rasu. Bayan ya rasu aka haife shi da wata 6 bayan rasuwar babanai. Da ya rasu, na ta haife shi a wata ruwa an ce ta yayi ta shayar da shi misali nono kwana 40. Wata ruwa ce a ba mai kwana 40 ba, aka nemi wanda za ta shayar da shi, aka kai shi ga Halimatu Sadiya, ita ce ta ci gaba da shayar da shi har ya kai shekara 2 a hannunta. Da ta yaye shi, shi sai ta miƙa ma Suwaibatul Aslamiyya wanda nace Ummu Ayman, na kun fahimta. Sai aka miƙa Suwaibatul Aslamiyya. Ita wannan Suwaibatul Aslamiyya a hannunta ne yake har ya kai shekara 2 shi ma. Wanda nace ya tafiya da ita ɗanɗanta, ita Suwaiba ɗin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi cikin daji ɗanɗanta har ya cimma wani wuri suna kamun hara, har ta kai hara ta tafiya da shi, ya ta binta, ya ta binta, ya ta binta, ta yi nisa da shi har ta kai wasu mutane suka fito mai, suka kama shi, suka yi da shigo, suka cire wani abu cikin jiki ne. Wanda ban ba da labarin wannan ba, me faru, me ne wani abu da aka cira, kuma wani bayani akai shi ne bai sani ba. Sallallahu alaihi wasallam bai san me faru da shi ba, illa lokacin da ita Suwaibatul Aslamiyya da mijinta da wani ɗan nata da ruga da gudu je gida gayo masu ga abin da ke faruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka rugo suka gan shi yana shisheka, yana numfashi, yana dawowa, yana tsaye. Suka tambaye shi me ya faru, shi ma bai sani ba. Ina suke ce sai suka yi ba. Da haka sai suka ɗauke shi wannan abun suka dawo shi gida, sai ya tsoratar da su cewa fa da tun da kun ga Larabawa sun fara ma yaron haka, to sai ya kamata a mai shi wajen uwa ta yi. Shi kenan sai baban ya ce to lallai ya kamata a mai shi wajen uwa ta yi. To shi ne aka mai Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen uwa ta yi. Bai san me ya faru ba, ba a san me ya faru ba sai da lokacin da wahayi ya fara sauka, lokacin da ya girma ya zama manzo, shine Allah ke ce masa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Wannan shi dalilin saukar wannan ayar. Shin ashe ba mu ba ne muka buɗe maka kirjinka? Ashe ba mu ne muka kece ma kirjinka? Kaji buga ta bayyana kenan ko? Ashe Allah ne turo mala'iku suka wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kece mai gaba, aka cire zuciyar, aka wanke ta sai aka cire daban shedan cikin ta. Shedan bai da rabu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga wannan ranar, shekara 4 a rayuwa ta yi. Bai sani ba sai bayan ya balaga har awa ya zo bayan shekara 40 sannan aka sanar shi me ya faru wannan lokacin. Na wata kun fahimta. Ita wannan Suwaibatul Aslamiyya ta ɗauki tambayi da shi wajen babanta, wajen inna ta yi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya kai wajen uwa ta yi, yana shekara nawa? Shekara 4. Ya zauna a wurin ta tsawon shekara 2. Ya zama shekara nawa kenan rayuwa? 6. To sai Allah ya mata wafati. Ita ma sai ta rasu. To yanzu ta rasu, a ranar ta rasu din a lokacin sun tafi ziyara ne kabarin babansa, suna Makka. Ta ce ta so mu tafi wajen kabarin babanka yana Madina, mu je mu yi ziyara. Suna kan hanyar ziyarar, sun yi ziyara sun dawo da ita da ‘yar aikinta, ita inna ta kenan, ‘yar aikin babansa, ita ake ce ma Ummu Aiman. Ita ce za mu ji labarin ta yanzu. ‘Yar aikin baban shi ce. A wannan lokacin ta kuma da inna ta rasu suna bisa hanyar dawo, ba su dawo Makka ba, amma kuma sun baro garin Madina. Sai ce shi lafiya cike kama ta, sai zama shi ajalinta. Nan da kasa ta rasu. Tana rasuwa yanzu sai zama to hana hannun Ummu Aiman. To Ayman ta ƙaraso da shi har zuwa Makka. To wannan Ummu Ayman ita ce za mu ji labarinta. Wace ce Ummu Ayman? Ina fata kun fahimci bayanin yanzu yake. Allah ka fahimtar da mu addini. Na'am. Ummu Ayman ta zama ta zanya ta arziki, uwar ƙwarai. Ta zama to uwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka buƙata duk wanda take ƙarƙashin ki, yi ƙoƙarin kirkita amanar Allah. Ba ka san ta Allah ba. Ba ka san ta Allah ba. Komai ya faruwa. Ita dai wannan Ummu Ayman ya aiki ce, matsayin aiki take. Wasu ce a baiwa ce ga baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauko ta baiwa tana mishi aiki. Ba daɗe ba sai Allah ya mishi cikawa. Sai ya barta tare da inna tai. Ita wannan lokacin tana juna biyu. Ta ci gaba kula da uwar har Allah ya sauke da uwar ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana nan tare da su. To shine har ta kai shaƙuwar su ta kai yanzu in za ta yi tafiya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta ja ta tare. Saboda shaƙuwar ta kai shaƙuwa. To sai Allah ya ƙadarta kuma sai ta rasu ta wannan matar da aka ce Ummu Ayman. Ta zama to ɗanta kuma na hannunta. Ina ba ta ku fahimci bayanin. To yanzu Ummu Ayman ta zama to uwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam tunda babu uwa ta yanzu ko? Ta zama to ita uwar shi. Ta ci gaba da renonsa har ta kai shi ga ƙanin babansa Abu Talib. Shi ma riƙe sa, Abdul Muttalib ya riƙe sa shekara 2, shi ma Allah ya cikawa. Ya shekara nawa kenan? 8. Aka ɗauke shi kuma aka kai shi wajen Abu Talib. Shi ma ya shekara 2 can, shi ma Allah ya cikawa. Ya nawa kenan? Eh? 10. To daga wannan lokacin da ta fara kiwon dabbobi. Ya koma yana zaman mai makiyayi. Yana kiwo ana ɗan biyan shi, ya ɗan ci abinci. Wasu su bashi, wasu hana shi, kamar da kuke masu kiwon kuna yanzu. Wani ya dawo kiwo an saba a bashi, wasu su hana shi. Ga yana nan na ga bawan Allah, Allah ya bashi lafiya. Cikin masu kiwon nan garin ne. Na gani abin tausayi. Ya kuma almajiri bara. Saboda yanzu babu shanu da ke kiwo, da haka masu kiwo su duk sun ƙyale shi saboda ba su da shanu. Yana nan yana bin titi, ka ga shi kamar dai mahaukaci mahaukaci, mara lafiya mara lafiya. Ni ba san suna ne ba, yana nan garin. Ba san sunan shi ba. Gashi nan saboda bai kiwo ba mai ma bashi komai, an ƙyale shi a walakance a tambade. Gashi nan bai lafiya, gashi nan mahaukaci mahaukaci. Ba mai kula da shi saboda yanzu ba kiwo. Allah ya sauka. Allah ya sauka. Shine a cikin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ke so ya ga mace ƴar aljanna a duniya a lokacin sai to ita ce wannan Ummu Ayman, ina take kenan. Ke ga ta samu shaidu cewa ƴar aljanna ce tun kafin ta mutu. Kuma cikin hikima ta Ubangiji sai Allah ya mata tsawon rayuwa. Ke ga da a wannan lokaci ko da kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama babban mace ce ko? Amma ba ta yi aure ba. Ku bani hankalin ku nan da ku bani hankalin ku. Ba ta yi aure ba, amma dai babba ce akan shi ko? Sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya batta. Abubakar Siddiq ya rasu ya batta. Umar ya rasu ya batta. Usman ya rasu ya batta. Duk da aka ta yi, duk da ita aka ta yi. Ta yi tsawon rayuwa Ummu Ayman. Za mu tarihinta. Ummu Ayman ta zama to uwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya rasa mama. Sannan maulatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana renansa, tana ƙauna ta yi. Aslamat qadiman awwal islam, ta musulunta tun farkon musulunci, ta musulunta. Hajarat hajrataini, cikin dacewar da Allah ya bata ta hijira har sau biyu. Hijira ta har sau biyu. Ta hijira a lokacin da kafiran Makka suka bin musulmai gida-gida, gida-gida aka azabtar da su. In ka san gidanku akwai wani musulmi, ba da labari. Ko da bawa ne ka ba labari, ko da ɗan ɗanka ne, ko da ɗan wani ba labari, sai a ta a kamo shi. A zo a yi ta ba su kashi, a ta azabtar da su, ana tiƙar su. Akwai wanda aka ɗaurewa su kalli sama, a ɗauko dutse ƙato a ɗora musu cikinsu, irin su Hamza, suka sha jidali da bala'i na maƙiya. Aka azabtar da su akan sun ce mi la ilaha illallah. Aka ɗaɗɗaure musulmai ɗaurin da ba a taɓa goro irin shi ba. Na muna cewa ɗaurin goro ko yanzu ɗaurin aka masu ba a taɓa goro irin wannan ɗaurin ba, kuma za a yi ba. Saboda za a ɗaure mutum ya yi wata 2 a ɗaure, In yi wata 2 a ɗaure, ba ci ba sha, goro kana watsa mai ruwa. In ka aje goro ko da ko cikin takarda ta yi wata 2 ba ka ba ruwa, ana kashi ga uku kai. To shi haka za ɗaure musulmi ya wata 2 wata 3 a ɗaure. In an ba shi abinci sai da ɗebo ruwa ana watsa mata bakinsa, ba wani ba shi sha ba, ana watsa ma ruwan sau ɗan kwadar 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 ɗan kaɗan. To wannan shine abin da suka ce, wai an fasa mutuwarsu da rayuwarsu. To sun ƙi mutuwan kuma da kuma an ƙi bar su rayuwar mai kyau. Haka aka ta azabtar da musulmai a wannan lokacin. Daga ciki shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wasu to sun jira su bar garin nan. Dan shi bai kama a wannan lokacin. To da akwai Abu Talib yana da daren shi, yana taimakon shi, ya kare shi, ya hana shakat a masallah wasallam. Shi ba bai musulunta ba, amma ko bai yadda ba a azabtar da shi saboda mai dan dan uwan shi ne. To ya ce su suna manyan gari kuma a ce ana azabtar da ɗiyansu, ba musu adalci ba. Shi ko wannan lokacin shine ai shugaba na wannan kabilar ta Qurayshawa. To da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni su hijira. Shi wata ruwa aka ce mutum 12 suka hijira, daga cikin su mace biyu, wasu suka ce a mace uku, wasu suka ce a mutum a ta 40 ne suka hijira, daga cikin su mace 10. To ko da nawa ne daga cikin su akwai Ummu Ayman ko ta hijira. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kun da fahimci ta ko? To da yau da gashi da ita aka hijira aka bar garin Makka, alhali kuma nan garin su na aka haife su. Suka hijira, bayan sun hijira sai suka ji an ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa sun ɗan sauƙi, misali an ɗan ƙyale shi haka, suka dawo. Tun da lokacin suka hijira aka tayar da wani katon kahiri ya je ƙasar da suka hijira, garin da suka hijira, ya isko sarkin garin ya gaya masa cewa bayan su ne sun tsirke ne sun dawo, a dawo da su. Aka taimai da zinare da kuɗaɗe da kyaututtuka masu yawa, a bashi cin hanci kenan, ya dawo da su Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka hijira daga wannan garin shi. Bayan ya je can aka je mai da wannan saƙon cewa ai bayi ne, gashi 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 maƙiyan mutanen garin ne, a maikar da su. Sai ce a yana ana haka nan daga zuwan baƙi yan hijira kuma shi ke ga makar da su, ai sai ya zauna da su, ya tattauna da su, ya kira su tattauna da su, sai gano gaskiyar lamarin da suka zo shi addini ne. Shi ba bai musulunta ba, amma ya yi da abin da suka zo da shi. Ƙarshe malamai suka ce ya musulunta, saboda bayan ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai sallah shi wannan sarkin. To magana mu shine ta hijira ta farko, sai ta dawo ta hijira ta biyu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira koma Madina, ita ma ta dawo suka hijira su koma Madina. Kenan lokacin suka an ce an yi sauƙi, an samu sauƙin azabtar musulmai, sai suka dawo daga Habasha, suna nan cikin garin Makka ana nan da rayuwa kwaɗam, sai ga wannan magana nan na cewa a kama su a ɗaure su je gidan yari su shekara 3 da suka yi. To har da ita Ummu Ayman duk da aka ta yi can kari da ta da su, Ummu Ayman na nan cikin su. To duk azabar da musulmai suka sha a wannan lokacin tare da Ummu Ayman aka sha wannan azaba. To Ummu Ayman ta kasance ta yi yaƙe-yaƙe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ta ba da rayuwarta ga addinin musulunci. Ita ce wata kasance a wata rana aka ta wajen yaƙi, duk da bari in bi abu dake dake, tarihin yana da yawa, amma ko na son dan kakkaɓe abubuwan in ba ku muhimman kanun labaran, saboda me ku kusan cewa me ya kamata ku yi ma kanku da kuma ɗiyanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani sahabi ya aure ta, ya aure ta, ta samu ɗa ɗaya, shi ma kusa Allah mai wafati, Allah ya yashi ransa. To bayan shi ya rasu, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sake cewa duk wanda ka sanya ya ƙi aljanna ko ya aure ƙi aljanna, to ya aure wannan Ummu Ayman din. Kuma shi ne wani sake aurenta cikin sahabbansa aidan. To yanzu dai shi ma wannan da ya aure ta daga baya, shi ma ta samu ɗan ɗa guda. Kai ɗanta nawa kenan? Biyu. Ɗanta na farko da wancan namijin mai suna Khuzaima, na mai suna Abdullahi bin Amru al-Khuzraji, shi a sunan shi mijin na farko. Shi a ɗan ɗanai ana ce mishi Ayman, an gane ko? Ana ce mishi Ayman ɗan shi na farko da ita kenan, da ɗanta kenan. Na biyun kuma shi kuma ya samu Usama. Kaga duka ɗanta maza ne. Ta Ummu Ayman Allah ya da ita Ta kasance sahabiya jalila mai girman gaske cikin mata sahabbai. Tana gwagwarmaya sosai da gaske a cikin yanayin a cikin mata a har ta samu kanta. Sannan tana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya ta musamman, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata mace mai ba shi kariya irin ta. Wannan mijin da aka ta aura, Abdullahi bin Khuzaim ɗin da aka ta aura, an je wani yaƙi, yaƙin gumuzu ya gumuzu tsakanin musulmai da kafirai. Ƙura ta ɗau ƙura, malam, maza na tserewa suna bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maza suka tsere suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tsakiyar kafirai. Bana hankalinki, wannan mata da aka ce Ummu Ayman, ko ga dattijan ya ce ko ta mayanta yanzu, da ita da mijinta da ɗanɗanta suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Amma lokacin da maza na gudun kafirai suna tserewa, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma musulmai su haye bisa doki, bisa duci, su hawa can duci kasu sauko. Sai wani daga cikin su shaidanu ko suka cikin suka ce a sauko. A daidai wani lokaci ashe kafirai ko sun kewaya ta bayan dutsen, sun kewaya ta bayan dutsen domin su cimma wancan kafirai musulman da bisa duci. Sannan wasu kuma an ba su gaban zaɓen da ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ta fafatawa. To nan da gumuzu da ya gumurzu, faɗa ta yi faɗa da kowa sai na yi kowa sai na madawa take. Wasu da niyyar sun tafi kenan ba su da dawowa, wasu kuma sun tafi da niyyar su tafi su shirya su dawo. To a lokacin duka aka ta aka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai da wasu mutane ɗan ƙarori, wasu aka ce mutum 11. A lokacin da kahirai na kusan mutum 3,000. To a wannan lokacin Ummu Ayman ita ce mace ta farko wadda take ƙasa take tafiya bata ko abin hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle ta ya ce Ummu Ayman ce? Ta ce ni ce, ni ce ya Rasulullah. Sai jiha mata makami ta an shiga wannan komai ba ta da ita, kawai tana ƙoƙarin taimakon kahirai musulmai a lokacin da ka ji ciwo, a lokacin da kana buƙatar ruwa, a lokacin da kana buƙatar taimako, ko a lokacin da wani kahiri ya tunkaro ka, ta sa ta sa ido ga kan bayan ka, bayan ka, bayan ka, ga wani can, ga wani can, buge shi, buge shi, can can, haka take cikin maza dan ta fara gudun mata ga addinin Allah, kar a kashe mata musulmanta, ƴan uwanta, danginta. Ummu Ayman ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya da ita da mijinta, su uku suke gaba, tace suna ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallam na dama. Aka saro ta sara, aka saro ta sara, sai da aka jima Ummu Ayman rauni bayan rauni, ko ce suka bisa suka 12. Ummu Ayman sai ta je yaƙe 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 kusan yaƙi shidda tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ke sai ta kace mata hannu saboda mi kare ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan rana take ba labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Ummu Ayman ce, ce Ummu Ayman ce an shi wannan, ya jiha mata ta tabke wannan makamin. Sai ko ga daidai wani lokacin ga kahiri ya tunkaro ta da suka bisa doki, ta yi kukan kura tattakai da ka haɗa. Sai ya waiwaya, wai shi bakin ciki a ce wai mace za ta suka ta mace, shi zakin fama waye ba ke sa ba. Waiwayar zai ƙara mata ta ƙara mai, ta kace mai wuyan gaba ɗaya, kan ya faɗi, kutumin ya faɗi, ta haike dokin. To ai hawan tun ta samu doki maga ta ƙare. In mu ayi bisa doki, doki kuma ta ce ya ba ta haɗin kai duk inda ta yi, duk inda ya ita doki zuwa ya kai ta yi da shi, ta doki ya bita. Ummu Ayman sai gashi ana ta fafatawa. Ummu Ayman sai ta kwashi ta lallashi kusan nashi barawo duk da dai mutane su a gaban mutu wallahi, su a zuciyar eh kuma bu kai na gaban mu, barayin a gaban mu da ma su ne ma wallahi aka halaka mu da mun huta. Kawai ta samu wannan kahari ta kashe kusan kahari 100 da wani abu, 100, ita ɗai, ita ɗai. Ummu Ayman, Allah ya ita. Ummu Ayman ɗanta Ayman ya kasance jarumi, ya kasance jarumi ɗanta Ayman. Sannan Usama ɗanta na biyu kenan ko, don wancan wanda aka yi da Ayman ɗin aka yi, to wannan ta biyu ba Ayman ɗin ba ne, Usama ɗanta ne, wanda yaro ne wanda ɗan ƙarami amma mai tunani na manyan mutane. Kusa har za a samu wannan ko?
Bai da girma na dattawa, amma ta tako gare shi. So Allah ya riga bashi wannan basira. To haka shi ma wannan Usama yake. Usama ya kasance yaro mai ladabi, saboda ita wannan Ummul Aman ba abin da a gaban sai tarbiyya. To ke ku wata ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tarbiyya, ina da wata, ina da wannan ɗanta, ita ta tarbiyyantar da shi. To sai gashi ɗan ɗanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai shugaba, za a je wani yaƙi, sai na wuce shi a shugaba yaƙin. Wasu ka ce yana shekara 18, ita ce mafi rinjayen magana. Wasu ka ce a shekara ta 10, Usama bin Zaid. Har sahaba na cewa yaya za a yi a sa wanga ɗan yaron a ce shi zai zama jagoran mu, alhali ga dattawa masu horin gemi da hurhura. Nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ɓaci ya hau munbari, ya zan ci gabatar da wani hawan cikin ku ya ce gashi gashi, ko da zaɓi da cikin abin da na yarda shi? Ba su da zaɓi, suka ce ya rasu da mun bi, mun yarda, ya zama shugaba. Annabi ya naɗa shi, shi zai zama jagoran wannan tawaga, za a je ƙasar Rum da Faris, za a je a yaƙe su. Kafin lokaci sai annabi Allah ya macikawa, sai annabi ya rasu, ba je yaƙin ba. Amma dai ya ayyana ga shugaba, ga mataimakin shugaba, ga kaza ga kaza, amma ba a yi da shi ba, Allah ya macikawa. To ana fa naɗa Abubakar Siddiq a matsayin khalifa manzo sallallahu alaihi wasallam. Kawai Abubakar Siddiq barko abin da ya fara yi kawai sai na naɗa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya naɗa kai ne a matsayin shugaba, da haka kawai kana matsayin shugaba, ka zo mu taya wannan yaƙin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. To yaƙin da aka yi kenan na bayan wanda ba a taɓa yin shi ba, bayan yaƙin da Abubakar Siddiq ya yi na sauran musulmai da suka ƙi hana zakka, ya yaƙe su sosai, ya ta kashe su. To bayan shi, shi wannan Usama ba a taɓa kashe ɗan adam ba mai suna kahiri maƙiyin Allah a doron ƙasa sai lokacin aka ɗan da wannan yaron. Shi ya ci ƙasar China, Shin wanda ake cewa China yanzu, shi ya ci su yaƙi, shi ya kai musulunci a China, shi wanga yaron. A lokacin nan babu dabarun yaƙi, amma wannan yaron ya samu dubara ta yaƙi. Duk wani cananci da wani suka iya nan na yaƙe-yaƙe ta wannan yaron Usama ta suka gano. Dan shi ne na farkon da ya fara gada bisa ruwa. Ai gada bisa ruwa wannan yaron shi ya fara yin shi. A lokacin da kafaran na China suka taso mai su kusan 12,000. Shi kuma a lokacin nan mutanen a wannan ɓangaren bai fice su 300 ba. Ya gane cewa su kamar ɗan cokali ne cikin abinci ko? Kawai sai ce yanzu mu tsere ki. Wurin gudun sai suka cimma ruwa. Nan take sai ce kowa ya sauka masa doki ne, doki adda ta yi ta kubba na a saro itace da ya goyi aka yi sauran itace da ya goyi aka naɗa gada nan take bisa ruwa. Wannan gada ana ta suka haye suke da su da dabbobin suka haike. Bayan sun koma can sai Usama ce kowa ya tsaya waiwayo waɗannan kayan su shigo. Kayan ku suka biyo hanyar da yake suna tsaye, yana tsaye suna yana kallon su, sai da suka kawo tsakiya kamar da aka halaka Fir'auna. Kawai shi masa sare ni ya sare gadat, yana sare gadat gaba suka auta kusan 7,000 nan Allah ya rage su, duk suka mutu. An rage ko ba rage ba? Ya yi gaba. Wannan sai da ya kusan wata 3 babu labari ne. Lokacin babu waya, bale a kira waya, ba jirgin sama, bale a harba shi ta yi daga halin da ake ciki. Sun yi tahiya, tahiyar ɗaya ma sai da aka buge wata 2 ana tahiya. Tahiyar ɗaya wata 2 ana a yadda zango na a kashe na kashewa a yi gaba, a kashe na kashewa a yi gaba. Ya yi wata 3 ba labari ne. Abubakar Siddiq hankalin shi ya tashi, sun tafi ba labari. Domin a ranar za su tafi, abin Abubakar Siddiq yake tunanin shi shine ana tafiya ƙasa. Abubakar Siddiq bakan shi ne khalifan manzo sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ƙasa, Umar ƙasa, Usman ƙasa, Ali bin Abi Talib ƙasa. Amma wannan yaron na saman doki. Yaron ya kalle ga duk manyan sahabbai mai dattawa. Sai ce Abubakar Siddiq, ya kana khalifan manzo ina sama, kai kana ƙasa? Sai ce ai yanzu kai kake matsayin khalifan manzo. Sai ce a'a, ka hau in sauka. Ya ce mishi baka sauka ko ba hawa, ka tsaya ka tafi. To wannan abin sai Abubakar Siddiq in ya tuno shi sai ka ce yau shin ko an kashe yaron gani? So yana kallon kamar yaro ne ƙarami, kamar bai za Tunanin yaƙi, amma shi ma ya naɗa shi ne saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce haka, kuma bai iya kauce magana manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan yare haka ya shiga ya fafutuki ƙasashen Rum da Faris da su China, daɗe ya kashe na kashewa, ya buɗe musulunci. Daga wani lokacin babu ƙarin da a duniya babu musulmi. Daga wannan ranar yaro na dawowa, ya dawo da tutar musulunci a hannunsa. Abinda ba a saba yi ba ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka ce kai ne shugaba, to da ka dawo za a kashe ka ne, a naɗa wani. Kila wani lokaci za a samu kusan shugaba huɗu ko biyar, duk a naɗa su a kashe su. Amma shi wannan yaron gashi ya daɗe ta wajen yaƙi, kuma sannan an kashe na kashewa, kuma ya dawo kuma lafiya ta lau, ko kurji ba masa ba. Ita ce wannan uwa tashi. A wata rana aka ce wani yaƙi na Haibar tare da ita, suna tafi cikin wannan tafiya na yaƙin, aka ce ba da ita ba, ta dawo tana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce, to ki kina tambayar manzon Allah ina mijinki, ina ɗanki? Ta ce in dai manzon Allah ya dawo, to su ko ba su dawo ba, komai yayi. Kin soyayya da manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai ya dawo, to ko da mijinta bai dawo ba, komai yayi. Da haka haka dai Ummu Ayman ta kasance tana ba da gudun mutta ga addinin Allah. Da haka menene abin darasi a nan ciki? Abin darasi shine na farko, ta kasance mace mai tarbiyya wadda har ta iya tarbiyyantarwa. Wanda nuna muna ashe ku mata uwaye, tarbiyya na hannunku, ba uba ba. Ku ya kamata ku tarbiyyantar da yaro ya samu tarbiyya ta ƙwarai. Shi yasa maza ke kuka da ku a lokacin da ɗan ya lalace, shi uba sai cire hannu ne wajen lalace ɗaya, shi ba shi ba, ai ke ki kaza, me yasa ba ke mashi magana, ke ki tare da shi. Idan kuma ya zama na ƙwarai, to zai haɗa hannu har da shi. A nashi ne ma ko zai haɗa hannu har da shi ya zama na ƙwarai. Amma galiban ya lalace, uba cire hannu ne yake ya baki ke uwa. Tare da cewa a shari'a musulunci haɗa hannu akai da uwa da uba, kowa ga cewa tarbiyyar ɗaya sun kasance. To yau hannun muke ciki ya zama to uwayen ma ba su tarbiyya, balantana su tarbiyyantar. Domin ko da ki aure ɗaya ke san cewa mata tarbiyya, tsura gare ta, da mutane gare ta, kuma ki ta ɗakin miji, kuma haihuwa ci gaba da yi. To shi yau za ta ba ɗan tarbiyya? Ita ba ta samu tarbiyya ba, yau za ta ba ɗan tarbiyya? Kuma idan aka yi son ta haifa ɗiyanta su yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yaya su yi koyi da manzo Allah? Alhali ke ba tarbiyya ba. Ashe idan ana son gida mai kyau, to shine samu tushe gidan, asalin gidan akwai kyawu gare ki. Ƙoƙari yi cewa ke ba ɗan tarbiyya. Na sha bayan kan tarbiyya, yan uwa. Tarbiyya na tsadar gaske. Ba kowane gida ba aka samu tarbiyya, ba kowace mace da tarbiyya, ba kowane namiji ba da tarbiyya. Amma malamai suka nuna tarbiyya na samun asali tun daga tushen aure. Kai in zaka aure, dubi gidan tarbiyya. Ke in zaki aure, dubi gidan tarbiyya. Yau kuma saɓani ya canza, ba tarbiyya kallo ba, abin hannu ake kallo. Inda da yake mata ba ta wahala, inda da yake ba ta kawo korafi, inda da yake za ta taimake ki, inda da yake za ta kawo kina mata kiyo, shi ke nema yau. Da ake na amma ya canza. Su kuma can ina ne tarbiyya take wanda za a samu ƙari ga ɗiyan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku haifafa don in yi alfahari da Qur'an alƙiyama. Su shine a gaban su, su haifafa su ga cewa ɗiyan su na cikin wanda aka ƙara zuwa gidan aljanna. Mu kuma yanzu ba shi ba ne a gaban mu. Da haka kenan ƙalubalen ku, dole ku dawo ku wallahi tallahi ku tarbiyya. Domin yau ko da ka ba ɗanka tarbiyya ya ƙare, balantana ba ka tarbiyya ba. Galiban kuma ɗiya suke kan mutum jahannama. Galiban ɗiya yau sai sun kan mutum, galiban, ba shi duka ba, mafi rinjaye ɗiya ke kan mutum wuta. Ke ba ke aikin wuta ba, ke ji tsoron Allah, ke tsare kanki, ke ji tsoron Allah, ke tsare amanar ɗakin ki, ke tsoron Allah, ke ba ɗanki wurin tarbiyya. Amma ɗanki bai ɗakin wancan, bai gidan wancan, abokai miya uku, ba ke masa ina wurin kwanan shi ba. In ya da muke magana sama sama, in ki kira shi ke mashi faɗa, ba ki sa ba, kina mashi faɗa yana maki faɗa. In ki ce mashi ya miki aiki, sai ce to, sai in ki gane shi, in ki aike shi ya canye abin da ki aika, kuma komai ba a yi. Abubuwa da ga sunan ke kina fafutuka akan ɗiya, su kuma su ganewa. To ke ga wannan wallahi talla cikin zamani na ban tsoro wanda kamar dole ne a tada hankali.
Ki gano cewa ya kamata ki maɗanɗanki aike wannan baki maɗanɗanki aike ki ta yi ki aike shi ta ya dawo, ko kuma ki mishi umarni ya miki abin da kika so. Wannan zamanin abin ya karanci. To ke uwa, me matsayinki? Me ya kamata ki kasance a wannan lokacin? Dole ku bi hanyoyin tarbiyya. In Allah ya so, wani lokacin inda dama za mu bi hanyoyin tarbiyyar da ya kamata a same su. Na'am, abu na biyu za mu samu cikin karatun wannan mai Allah Ummu Aiman shine mai zuciya mai kyau. Ba da gudunmawa daga zuciya yake. Ita damuwarta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da mu ya kamata a ce Annabi shine a damuwar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a damuwar mu, shine abin da kamata da mu. Duk abin da manzo Allah ya hana mu hannu, duk abin da ce ayi mun yi ya kai yin mu. To wannan shine abin da dame mu. To su kuma gangar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su sun samu damar sun rayu da shi. To ita suke kariya, bayan ta kariya mutuncin shi da addini ne, sukan kare gangar jikin shi, ba wanda zai taba shi. Kake manta ita wannan Ummu Aiman ita ce wata ta sha hitsarin manzo sallallahu alaihi wasallam, hitsarin shi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tun da ki sha wanga tsarinawa ke kuma ke da kisa har abada. Ummu Aiman ba ta taba jin kisa ba, ba ta san komai a kisa ba. Sannan Ummu Aiman ba ta taba jin yunwa ba, yunwa ba ta san komai an yunwa ba. Ita in ta ci ta ci ma ba ta ci ba ta ci ba. Me ya dalili? Saboda ta sha hitsarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. To ki duba gani fa, sahabbansa in yi kakin majina kafin ya zuba da ita, kowa gyara riga tai, kowa gyara hannu, gilan gilan akai ko daga ake wajen an san majin Annabi sallallahu alaihi wasallam alashe ta ai daga zaki kazanta ko majin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi madara daɗi. In ga miki in baka sani ba, ta fi suga zaki majina tai. To haka za ga su in yi kakin majina kafin ya zubar da ita, sai kowa na ƙoƙarin kaiwa ya kwaso ta a ce shi ya sha ta. Su Abubakar Siddiq ana gyara riga za a sha majina sallallahu alaihi wasallam, su Umar, su Abu Hurairah. Kuma kisa wani abu, kina shan wannan majina ta ke da cuta har abada, cuta dai har abada. Sannan kuma huta ta haramta cin naman ki, wata ta nama ko ta haramta cin naman ki. Ke kisa mamaki, sallallahu alaihi wasallam ko taba hannunki yayi, jikinki ya haramta da wutar jahannama. Ki taba jikinki ma to ba ki ba jahannama. Ki taba jikinki da na da ke sha majina tai sallallahu alaihi wasallam. To zaka su wannan kare suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam addini ne da mutuncin shi da gangar jiki ne kanta. To mu kuma yanzu addini kawai wai ka baka ba kariya, addini ne muka ba kariya, amma abu ya wuya. Kai mai kare addini ma kai ne fitinanne cikin al'umma, kai ake tsangwama, kai abba a su, kuma duka masu wannan abun musulmi ne yan uwanka. Na zama kai kanmu haka nan. Allah ya kare ku. Da haka dai Ummu Aimana ta tare da tarihuwa daban-daban sai abu da ke jiya, saboda ke ga dadda wata a duniya. A wata rana bayan sallallahu ya rasu, Abubakar Sadiq sai ce Umar ya kamata mu je mu kai ma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara, cewar Ummu Ayman ta ce lalle ya kamata. Amma suna tafiya ta ce sai Umar ya ce mashi kai, wai ko za mu tafi? Sai ce me za mu tafi? Ko kana shakka wani abu? Shi a to mu tafi. Bai ce mana komai ba. Suka je suka sallama mata, ta fito tana ganin su ta taushe kuka. Tana ganin Abubakar Sadiq ta ga Umar taushe kuka. Tana kuka tana tambayar ya umma me yake ma kuka? Me kuka me ke? Tace ba Allah na nan ba ya masa ya miki abin da ya fi manzo sallallahu alaihi wasallam. Tace ita ba shi ta kawo kuka ba. Ko ku saba zuwa na ɗayan na ɗayan. Sannan wani alama da kuka zama ku biyu ya nuna cewa wahayi ya ƙare sauka kenan duniya, ba a sauka da wahayi. Wani abu shi kai ne kuka. Su ma suka wuce da kuka. Tunanin su ta tuna musu da abu da har sun mance ma da magana wahayi na sauka. Ta tuna musu da su. Suka ita kuka su kuka. Da nan da aka rabu da juna. Ko da Umar da Abubakar su koma gida, ko wani tsiranin sun cicciko sun kukumburo. Saboda me? Saboda kuka. Tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun ta wajen matar da ta fi sanin muhimmancin shi. Wadda mi tun yana yaro, tun yana jariri take tare da shi ko? Kuma gashi yanzu ta tunatar da shi, ta tunatar da su irin alkhairin shi.
Aka sai su kuka, sun suka ci gaba da kuka har su koma gida idanuwansu sun kukumbure. Allah ya su. Wayannan kenan kaɗan daga cikin abubuwan da zaki ji na Ummu Aiman. Duk da dai mace uku ce muka samu dan kawo, a sai mu ruga da gudu mu tai wajen ɗayar, ita ce Nusaiba bintu Ka'ab al-Ansari. Allahu akbar. Mata ba su gushe ba suna taimakon addinin Allah ta halin aga. Matan jiya kenan. Da haka ke kuma wace gudunmawa shi zaki ba addinin ki a lokacin addinin ki na neman gudunmawar ki? Allah sarki. Na'am. Nusaiba ita ce wadda aka fara kashewa a musulunci. Shaharatul Lailatul Aqaba, ta halarci wani dare da aka yi wani ɗan gumurzu da kahirai da ake ce Lailatul Aqaba. Ta halarci yaƙin Uhud, ta halarci Hudaybiya, ta halarci yaƙin Hunain, ta halarci yaƙin Yamama, ta halarci yaƙoƙa daban-daban a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita dai wannan Nusaiba. Kuna jin wa mata da su a gurgurmaya da su ga addini. Ke ki taima makaranta ma ki karatu abu ya gagare ki. Makaranta ki taima da ki karatu ma da ki amfana da kanki abu ya gagare ki. Ba ce ki taimaki makami ba, ba ce ki ta wajen yaƙi ba. Na biyu, ki tsare mutuncin ki da mutuncin gidanki ma abu ya baye ki. To ina da magana ki taimaki manzon Allah? To ta yaya za ki taimaki manzon Allah? Tsare mutuncin ki da mutuncin gidanki ya gagare ki. Faɗa jiya daban, ta yau daban, kuma akwai shiri. Kullum kina ƙyashi da mai gidanki. Akwai mai harare mai gida in ya shigo. To ya ɗan mata ɗan abin da bai ba daidai ba, ya hita cikin hushi, tana shigowa, "Salamu alaikum," sai ta wani irin gullu. Wani irin harare. Subhanallah. Me yasa? Wai saboda ya mata wani abu da ba ta daɗin shi ba. To wani ga tsammanin ta taimaki manzon Allah, ta yaya za ta taimaki manzon Allah? Za ka dole ku canza halin mu. To ga wannan matan su ya aka da su bayan sun gyara halin kansu, zuciyoyinsu masu kyau ne, su gyara ɗabi'un ɗiyansu, sannan kuma su bi mazaje ko a ta wajen yaƙi a kashe kahirai. Yadda namiji ke ɗaukar makami ya buga, haka za su ɗauki makami su buga, su sara a sare su. Ita wannan mata da za mu ji yanzu, duk yaƙin da aka tafi, duk yaƙin da aka tafi sai an mata rauni sama da 10. Duk yaƙin da aka tafi sai an mata rauni sama da 10. Ta kuma ba a taɓa zuwa wajen yaƙin da manzo Allah sai ta tafi ba, sai ta tafi shi. To ke ga wannan matar ita ake ce mana sai ba. Na'am. Jarat Ummu Ammar bi ahad isna ashara jara gidgo, an soke ta suka 12 a cikin yaƙuƙan da aka zuwa da ita. A yaƙin Yamama an mata suka 11. Tare da ɗanɗanta a huwa wannan Abdullahi bin Ka'ab da kuma Abdurrahman bin Bukar, duka wani ƴan uwanta ne, su ma gaba ɗan kashe su a wajen wannan yaƙin. An kashe mata ƴan uwa a wajen wannan yaƙin. Ita ba ta zuwa haka nan siddan daga sai ta za ta jawo ɗan uwanta ta yi wajen yaƙi, to sai a kashe shi can, ta dawo ta ɗai. Kuma ita ba taɓa zuwa yaƙi ba a kashe ta, sai dai ta dawo da rauni, amma dai za ta dawo salim salim. Amma don ta da shi bai dawowa shi, sai an kashe shi. Inda ta da wani sai an kashe shi, amma za ta dawo jina jina. Allah sarki, matan jiya kenan. Allah kama aljanna. Ai aka ce ruqatun nabi fil janna, ita ce makwacin annabi a cikin aljanna. Ita ce wadda suka yi gumurzu da yawan ga ƴan uwa nata a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kokarinta, matsanta na mace, ana ta sara cikin maza, kayan sun kewaye ta ko ina mashi daga masu jiho mata mashi masu sararta. Ya ga cewa in ta sara da hannun hagu, ta mai da makamin hannun dama, ta sara, ta sara hannun dama ya gaji, ta maka da shi hannun hagu, ta sara, ta duba da gudu, ta dawo ciki. Annabi na gina kallanta, sai kira ta, ya ce, "Shin ke ce da na wane?" Ta ce, "Ita ce ya Rasulullah." Ci gaba. Ta ci gaba, ta koma da gudu tun kafirai, ta sara ka sare ta, ta sara ka sare ta, tan hannun da aka sare mata hannu, kafin hannun ta kai ƙasa ta tafke hannun don ga hannun dama.
Aka sake mata hannu, tana masa doki, aka sare mata hannun hagu. Kafin ta kai ƙasa, ta rugo da guta biyu hannun ta tafke shi da hannun dama. Ta liƙe hannunta na wanda aka sare da hammatarta na hagu. Ta riƙe takobin da hannun dama. Ke ya kike? Ke ya kike? Sai lauɗi ko? Sai lauɗi. Allah akbar. Ta da mata. La ilaha illallah. Ke ne masu aljanna da gaske suka yi. Aljanna suke so da gaske. Ke sallar ce aka so ki biyar ce aka so ki kawai. Wai Allah sarki mata. Mata ya aljanna. Mata ya aljanna. To me zan ce mata aljanna? Waƙa ta ce da na shayinta. Ta ce mata ya aljanna. To wai abu da ke ban mamaki a ce wai komai yawa cikin wuta. Kuma da dan abubuwa da aka sa ku yi ku samu aljanna, dan citon abubuwa ne. Dan citon abubuwa. Wallahi dan ƙarami ne. To daga ciki wai ki sa mai gida ke hadari ha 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 ha, amma ki aljanna kawai ba ki iyawa. Shi dai ba ciki ta yaƙi ba, ba ki sara ba, ba ki soka ba, kawai ki sa mai gida ke dariya. Haba da Allah, kuma ku za aljanna mutum za ku samu.
Malam, makwallan nan da ka faɗi ai kuma da an ririre.
Oh, ba akwai wasu makullai na nan ba.
Aka bincika duk an ɗauke.
To ai muddin aka ce za a zauna mai gida haki haki sashi dariya, na san cewa duk wata damuwa da wani bakici ya kawo. Kuma haka ba ne? Ba a dariya cikin damuwa. Sai da kuka cikin damuwa. To ashe lokacin da zaka zo ku zauna haki ki sashi dariya kike na ganin cewa ko da akwai wasu abubuwa, kina ga abubuwa akwai sauƙi, yana iya yahe su. In ku ya magana ta kare dama abin da aka buƙata kenan. To ake ta matsala gobe kare gare. Allah shirya da mu. Wannan matan kenan muke ji. Da haka menene kamata mu kasance ko lokaci in ba mu iya zuwa yaƙi yanzu, to ba addinin Allah kariya ta hanyar tarbiyyar ɗiya, ta hanyar ba da gudunmawa addinin Allah. Annabi na cewa sayyidun min bani Khuzaima min ahli Yasriba, ita ce shugaba ƴan Madina ga shiga aljanna. Wala yakunu idza zaka sammu ansara, wala kana rasul sallallahu alaihi wasallam hadar ilaihim, walakin harisan kana yamurru da amene aljazira wa da'awatan tasha'al arbu wa qur'anuhu yabhasu bihim wa yutla kama kanat al-ashra tantashidu wa taruwi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yabo ga wa'anga mataye da wa'annan mazaje da wannan sahabbai wanda suka kasance suna ba da gudunmuwarsu da kuma damarsu da ƙarfinsu da dukiyarsu ga sha'anin addinin musulunci. Da haka kama to jaziratul arab me ake cewa yankin Larabawa ya zamanto wani wuri wanda ake kusantar da addinin musulunci a cikin, musamman a garin Madina, inda nan ne tushen musulunci bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka ya koma a can. To sai zamanto sukan ba da gudunmuwarsu ga addinin musulunci. Wannan matan sun kai lokacin da aka ce wani kahiri ya zo ya aiko saƙo cewa zai zo Madina. Don kuma zo Madina, to ko kaza bai bari, zai kashe kowa da kowa, ko kazan Madina ba zai bari ba. Saƙo zama musamman. Dalili kuma shine a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta Ta'ifa, suka je annabi mutanen Ta'ifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam na bisa kan hanyar dawowa, mala'iku suka tauran shi akan hanya, ya ba su izini su je su koma su halaka da mutanen Ta'ifa gaba ɗayan su. Annabi ya hana, ya ba su dama ba. Inda malaka Jibril isko shi, ya Rasulullahi, Allah ce in tambaye ka, in ka ban dama in kifa garin nan gaba ɗayansa. Ya ce a ƙyale su, su ba san kuni wane ne ba. A Sarafil ya zo ce, ya Rasulullahi, Allah ce ka ban dama in ji mutanen kowa in musu tsawa duk su so mai gaba da su mutu. Ya ce a'a, ba san ni kowa ne ba. Malaka wanga na Mika'il mai tafiya da iska da hadari, shi ma zai ce bari ka ban dama Rasulullah in ta da guguwa da ƙura in sheƙe su abu sheƙewa. Ya ce ƙyale su. Malakul maut ya zo ce, ya Rasulullah, in ce ka ban dama gaba ɗan an shi ya kasu gaba musu mutuwar, me ake cewa, mutuwar kyashi, mutuwar kyashi. Ya ce ƙyale su.
Umar bai san an yi haka ba. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam na nan ai majina da ya cikin daji, jini ya kasa tafiya saboda jini ya mai yawa cikin kawo ne. Yara ne aka sa gaba ne suka dinga jifa ta. Yara ƙanana aka ta masa duci, suna kuwa suna jifa. Can wani yaro dan mara albarka da ɗauki ya duci ne sai ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kwal, sai ko jini ya dinga tarara, ya dinga tarara har ta kai ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam jini ya cika shi har bai tahiya. Ga jini, ga ƙura, ga iska sun haɗe wuri guda har bai tahiya. Ya samu wata wuce magarya ya shige. To nan ne mala'iku suka isko shi da wannan bayanan. Su biyu suka tafi. Shi abokin tahiyar yana can amma jina jina da ƙyar ya zo isko Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake. Da shi ya ta ƙoƙarin samun ruwa ya zo ya wani kima Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan jinin. Da aka damu dama aka maya aka koma Madina. Ko da aka tafi Madina sai labarin kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ya can an Madina jina. Ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rushe da kuka. Sahabbai su Annabi sallallahu alaihi wasallam jina jina kuka suka taima Madina ta rude da kuka. Me faru? Ga abin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani gari garin su wani? Umar ko da zai ce ai za mu ta Taifa, za mu ta kaca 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 za mu ta Taifa. To nan ne Umar sai ya tashi tawaga so tafi garin. Ba ko mai ba. Za a ɗauka fasa kenan ko? Ashe da kenan da geta yi. To nan ne bayan sun tahi sun yi ɓanar da suka yi. Sun yi ɓanar da suka yi, sun kashe na kashewa, sun dawo. Sai zaman can kayan shigar wannan labarin. Sun tai garin Ta'ifa, sun ci mutuncin mutanen Ta'ifa. To da haka ya za a yi? To shi ma sai ya zo Madina ya ci mutuncin mutanen Madina. Sai ya ko takarda. Kuma a wannan zamanin babu wani mutum da ya ƙarfi wannan mutumin. Babu wanda ya makamin shi. Ba wanda ya dukiya ta yi. Ba wanda ya ƙarfi ne. Ya kara mai abubuwa. Girman jiki ba kawa ta yi. Labari ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kira taro, a zuwa zauna a yi mutum ya za a yi, ya za ta tunkara ga matsala. Suka ba shawarar cewa a gina Madina gabaki ɗaya, a kewaye da ramu, a yi rami kwana da wanda ya kewaye ta wanda ba su shigowa. Saboda mi giwaye gare su da dawakai. To ya zama to doki in yayi ruga da gudu yayi suka yayi irin me ake cewa tsalle ɗin nan bai iya ƙetare ramin sai ya fara cikin rami. To hakan sai a samu galaba a kansu. Annabi ce a yi haka nan. Ba dare ba rana gidan rami suka yi. Ba dare ba rana gidan ramu aka yi, aka kewaye Madina har da mata. Aka kewaye Madina da wannan ramu. To shine lokacin da shi wannan kahirin ya faɗi washe garin zai zo, Annabi tara sahabbai, to yanzu ya za a yi, gobe ne fa ranar haɗuwa. Umar ya ba da caji, Usman ya ba da caji, Annabi ya ba da caji. Kowa tsoron Allah ya hito tsakanin shi da Ubangiji ne. In ka mutu aljanna, in ka kashe sun yi wuta. Kowa jikin shi ya da ya aminta. Can ku kayan sun yi su tawaga tana nan ta yi. Ko na ka fara ganin ayarin su kasu can ta yi. Ai ko cikakken musulmi suka fara ɗaukar ɗorar ruwa. Sai kan su fara ɗorar ruwa, tsoro har kama su. Saboda tawagar tasu ba ma gaskiya ba ce. Makaman da gare su su ko kusa babu. A wannan lokacin kwata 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 su suna da takobi ne da makami ne na yaƙi ne guda 300 ne a gare su. Su musulmi guda 300 ne kawai makami gare su. Su kuma a lokacin wa'yancan dabbar da ma aka hawa kawai dabba kusa 7,000 take. Daga mutum biyu sai mutum guda wanda saman dabba, daga mutum biyu sai mutum guda 7,000. Su mutum musulman abin harbi gare su kawai mutum 300 ne. A lokacin da su mutanen duka ba su wuce su 3,000 musulman, amma su kusan sun kai su 20,000 da wani abu. Kin ga dole su tsorata. To ga su yanzu sun iso bakin rami, kar na kallon kar. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kaharai sai wani tashi ya kuwa ya ce yau rana wasu ce, kada ta ƙare, uwa za ta rasa ɗanta, masoyi zai rasa masoyi ne.
Suna maka su kirari. Sai na ce cikin kowa zai mai da mai martani. Sai kowa ya ce wanda ya kalli wannan, wanda ya kalli wannan. Kowa ya ce saboda mai tsoro ya kama su. Hashi hashi ai wannan ranar saura ke jiya. Kahirai su sake yi kirari, su kirari. Sai wani sahabi ya tashi, ya Rasulullahi, ni zan mai da masa raddi. Mawaƙi ne, sai mai da masa raddi. Sai ci taron buwa, taron ƙarya, taron yawa, taron banza. Shi ranar ƙin dillaci, ranar menene, shi ma kirari ɗin nashi. Yadda ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ne mutum ɗaya tamkar dubu, kai ne mutum guda wanda ya fi dubu, kai ne mutum guda. Ya ta kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wasa shi har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi kyautar takobi ne. Daga can kiran da ya yi, kafiran ta kashe su, ta kashe su, ta kashe su, ta kashe sun kasu. Kawai suka fara jiho Yuli. Kun san Yuli ko? Yuli shine a ɗan daura wuta da wani abu kamar a ce zare ko kuma a ce tsumma, sai a ruga da sai a wurga shi ta yi ya ga wuta za ta yi hako kamar ba mu kenan mu a yanzu. Sai su jeho shi, sai na cewa a maida musu shi. Wani sahabi ruga da gudu, in ya ɗauka sai ya wurga, ya wurga, ya wurga, jiha musu su, sai mala'ika ma tura ya takuɗa shi, ɗan guda shi ta yi, sai cikin su ba mu zai su tashi da wuta.
Sai wuta ta tashi. Madalla.
Ya ci dawo shi sauƙi sauƙi sauƙi.
Madalla.
Ta ba take ba. Da sa ga sun harba ɗaya biyu ya dawo musu kuma musu ɓanna, sai suka daina harbawa. Kawai zaka ci a shiga. Doki ya rogo da gudu, rogo da gudu, sai ya fara cikin rami.
Insha Allah.
Sama na cikin daɗi, suna murna. Doki ya rogo da gudu ya fara cikin rami.
Madalla.
Ah, sai ka cewa to fa da ka karewa. To dake dan bala'in wayo ne shi sakin. Sai ya ce kawai a sanya giwaye ɓangare guda a ta narka su. Aka dinga narka giwaye, wata na hawa wata, wata na hawa ta, har rami ya cika. Har rami ya cika. Ke ga sun samu haya kenan.
Wayo.
Ha ba ke ko da aka ce mi sun fara shigowa cikin Madina.
Taimakon Allah.
Sun fara shigowa cikin Madina. Ai ko ga maki musulman mu hankali ka tashi cike ka ɗiban ruwa. To ai ko yanzu ka an samu matsala. Tuna sun shigo. To yanzu makami na akwai 300 ce mu ko ai sai ta ɗauko su a raba su. Aka haɗa su.
Duk wanda ya shi.
Aka ba kowa nashi. To sauran ba samu ba. Kowa da kowa sauran na tsaye aka shiga gida da ɗauko taɓarya, sai ɗauko ice, sai ɗauko aba aka ta tai. Eh? Aka hito mata na daga mai ɗaukar taɓarya haka da aka ta muciya da maburkaki duka. Duk abin da ke san na abu ga wuƙaye duk ɗauko aka yi. To yanzu gashi sahabbai sun yi cirko cirko. Ga su kuma waɗannan kayan sun shigo. Sun shigo kuma shigowa suka ta yi. Annabi na gehe. Sai ce wane ne? Sai zuka hada suka ce ai guda guda. Mu auna ƙarfin muku da ƙarfin mu. Mu fara gani. To kai ga mutum 100 wani abu wani dubaye. Ai magana an ce malam Bahaushe ta sarkin yawa.
Bayan sarkin ƙarfi.
To sai aka samu akasi. Nan kan sarkin kaɗan ya sarkin ƴan kaɗan ya fi sarkin yawa. Me ke faruwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin fusata. Ya ce shin a cikin ku ba mai maida masa raddi? Ba mai tunkarar su? Manzo Allah na magana ta uku ta huɗu sai ga Ali bin Abi Talib ya daga hannu shi ana ya Rasulullah. Aliyu nan da aka ce Aliyu zakin fama. Yaro ne ƙarami mara jiki. Shi Aliyu ba mutum ba ne dogon mutum. Ba kuma ba ne irin ya namiji na ce kamurarre haka busasshe. A shi baina baina yake. Shi ba dogo ba ne irin haka nan. Kuma bai cikin gajeru. Sannan kuma bai cikin mutane masu jiki, ko bai cikin irin tsarin mutanen nan. Amma zuciyar ƙarfinta ya isa. Annabi ya tambaya uku ba wani daga hannu. Ga na huɗu Ali ya daga hannu ne. Ni ya Rasulullah ni zan tankware su. Ana zo ana mubaraza guda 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 guda. Ali ya fara. Da wa za a yi? Da sarkin za a fara. Da sarkin za a fara. Babban shi ya hito cin gaharai.
Ta ce annabi hito. Kuma su fara kenan. Duk wanda ya kashe wanda sauran sai za su.
Haka ne.
Sai suka ce kai wawa ne. Annabin ya taba kai ka mutu aljanna kai. To ya zan bar annabin kai, annabin mai tahi da kai. Yaran nan kana su da su za su haɗuwa da kai, inji Aliyu. Ya ce in ka isa sauko ƙasa. Ya ce ban saukowa. In ka isa kai ma ka hawa wando. Ya ce ba mu da kai, ba mu da raƙuma, ba mu da ba da abu giwaye. Kowa da su. Yana sama, Aliyu na ƙasa. Za a yi faɗa. Shi sarauta gare bai sauka. Ko ke gani? Nan take aka fara gwaza waɗa, saura ke jiya. Ga misalin da masu tarihi suka ba suka ci irin ƙarfe 9 zuwa 10 na sai aka fara faɗa. Su biyu ba a kai ƙarshen faɗa ba sai ba la'asar. Su biyu ɗai. Zakin fama aka ce miki ba. Su biyu aka kasa aka hasara. Ƙarshe ƙatanki sai ta sako ƙasa. Da ƙarya ta yi ƙarya ya sako ƙasa. Ya ga ce to wanga yaron ba yaro ba ne. Sai da gaske. Shi kuma ƙa'ida ta in ya tashi bugu mutum goma ka buge a lokaci guda. Sai gashi mutum guda ya kasa buge shi. An yi ni. Rana sun ta faɗi da mutum guda. Ai ci ƙarya haka. Shi ma wani ya ce ƙarya haka. In yi tsalle sama Ali ya tsalle sama. Zan koma yan cana ko? In Ali ya sara shi ma sara. Haka kai sai wajen ƙarfe 5 rana ta yi sanyi. Ali da ya wani tsalle mashi sai kucike mai sai mashi ya sama da hannu nai. To wajen tabko mashin sai aka nuna mishi aljanna. Aka bi ƙofar aljanna. Mata na aljanna sun rugo suna sun turo kan shi suka ga kawunan su suna kallo dai me ke faruwa. Ya kansu ya kasa motsa idanu nai yana kallon wannan matan aljanna. Wancan kahiran ko da ya kwance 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 ya tsalle ya samu Umar. Ya sha Aliyu, ya sha Aliyu ka kawo a tana ya sha bai. Aliyu bai ma sha ba. So da daɗin kallon aljanna. Bai ma sha wannan taron ba. Ya tafi mamaki ya kai to. Ya tsaye ya sare. Ga takobin Aliyu can ƙasa. Kuma koma da gudu shi wani ƙata. Ya zo ya sare Aliyu ga ciki. Aliyu ya riƙe wurin. Riƙe wurin ya ji zahi sai kalli haka. Ko da koma ya duba sama an jaye. An zo wurin. An zo wurin yanzu. An jaye wa'ancan matan da ke kallo aljanna an jaye ta. Ya ɗan kalli ƙasa. Ya kalli ƙasa kawai ɗan kai ne an jaye. Me yayi? Ya ɗauki takobi ne da ƙafa. Da ƙafa ya ɗaga takobin sama ya cauke abu ne. Kallo guda wannan kahiran. Ya yi tsalle sama. Kai na kallon Umar yanzu zai dawo Aliyu, yanzu zai dawo Aliyu zai dawo, yanzu Aliyu zai dawo. Ali na dawowa sai da rabin ciki ne. Yana taka mai wannan takobin ga gaba nai, ya riƙe takobin kiki ya kama, ya ja, ya tayi ƙasa. Yana ya tafi sai da ɗaɗe mai hanzanya ta duka hanji sai da suka hito. Umar, Ali bin Abi Talib ya take takobi kai ƙasa, ya take shi sai zubar da hawaye, kuka ya kai. Mutumin ga can hawaye. Da ƙyar aka zo aka mutum huɗu suka hasgi Umar ga wannan takobin. Kuka ya kai. Wanga mutumin ya raba shi daga nan watan aljanna. Bai san menene haɗuwa ta da shi ba. Zakin fama kenan. To yanzu an kashe uga. Me saura? Aiko yan kore sai magana gudu. Sai magana arcewa da gudu. Aiko musulmai daga mai samun giwa sai mai samun doki. Sai mai samun makami. Dama sun yi hanyar hita, a sha hanyar da suka yi musulmai aka ba hanyar da su hito. Duk wanda shigo an kashe shege. Aka ɗauka ɗauka aka bi wani can da suka ruga da gudu. Babu mutum guda wanda kai gida. Duk sai da mutum 300 da duk suka kashe su. Kuma aka ɗauko wannan makamai gaba da aka dawo da su Madina. Daga ranar musulunci ya ƙarfi. A takabir. Wannan shine Ali bin Abi Talib. Wannan shine tarihi kaɗan da aka baka na addini. Dan kusan bai wa a ce mata zauna gida ɗin ba don sun zo ba san tarihin addinin su ba. Da yawa.
Yayi.
Eh?
Yayi. Allah saka da alheri.
Amin sun ma'amin. Da haka wannan kaɗan daga cikin ɗan tarihin za mu faɗi. Illa ƙarshe ba mu kawo wannan mata na ƙarshe kuma lokaci ya riga yayi. Ita ce a wannan da muka cewa Wace ce? Turas. Kuna jina? Ita ce wadda muka ce rashin lafiya ya ba ta aljanna. Hukumance ta. Turas. Allah ya ba ta aljanna rashin lafiya. Kun san dalili? Irin rashin lafiya na hawan jini ba hawan jini ba, farfadiya. Na farfadiya shi Allah ya jarabta da shi. Jaraba ta samu na wannan ciwon sai zama ita nata ya zama ta daban da na wasu. Ita in ciwon ya zo mata gaba ɗaya kayanta ta suka jikinta ta koma ya haihu ƙwarta. Kuma sai hanji kan na yake ba. Ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, gashi gashi ga matsalolin da ke ciki. Ina neman kamar addu'a ka roƙi ubangijinka ya cire min wannan cutar. Sai cuta a'a neman mu bari amki Allah ya cire miki wannan cuta. Dan saboda ina son har ke aljanna. Sai jikinta ya sanyi. To ya Rasulullah, tun da haka ne zan samu aljanna? Sai za ka samu aljanna. To ka roƙa min Allah sutura ta tabai ta jikina. To ke dai ji yanzu abu zan miki. Daga nan cutar ba ta jikinta. Amma shi lafiya zo isko ta buge ta duk inda ta same ta. Wani lokacin ta ta buge buge, wani lokacin ta yi shu ya buge ta, ta ya bata. Wannan na ga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce duk wanda ya rasu ta wannan cutar dan aljanna ne. Suka ce in har Allah baki ke ko wani ninki cuta wannan ka ne magani a ƙyale mutum da ita. Ana sa maganinta amma a ƙyale ta wahalan nan. Da zama to ajali ne ya samu aljanna. Amma abin da aka buƙata duk lokacin da wani mai wani cutar a samu a ce a kowanne da shi lokacin da ta kare shi, don sau da yawa tana kama mutum yana tsaye da wuyan kana zaune abin ya zo maka sai kana tsaye. To sai ga mutum yana a hankali hankali yana kai ƙarshe yana jujjuyawa, jikin na lallanƙwashewa. To abin da aka so shine ki ƙoƙarin hannu ne a lanƙwashe shi, kar a bai hannu ya lanƙwashe da kai ne. Na ɗaya. Na biyu, a ƙoƙarin a samu wani tsumma a sa mai gabaki, kar a bari harshen na ya karya. Dan yana zubar da wasu ruwa, yana zubar da wani ƙofa ga baki ne. To kar a bari wannan ƙofa ta harshen hito, a samu wani tsumma a tusa mai gabaki ne ya tsaya. Dan tana kace harshen cutar, tana kace harshen ko kuma ta harshen da haka nan yanzu mutum ya zo musaki musaki, amma ana sa wannan tsumman to harshen ba zai hito ba, sannan bakin ba zai juye ba, sannan hannayen a yi ƙoƙarin shi ma a mai da su na dama a mai ta baya ne, to shi kuma wannan zai zama lafiya ne. Mutum ba inda hannu ce da kai shi, to shi ma hannun na iya lankwashewa zauna haka sai ga ya koma musaki musaki. To wannan shine abin da aka buƙata ga wanda ke da irin wannan ciwon ya kula da mai shi. Amma in ka mutu ga wannan ciwon aljanna kai. To sai wannan mata ita Allah ya arzuta ta da wannan ciwon, kuma yanzu a ga albishi da manzo Allah ya mata na samun gidan aljanna. Sai ta zo ta kalli ga cuta ga aljanna, dawwama cikin cuta matsala, kuma ka rasa aljanna kai rayuwa kuma matsala. Sai za mu kanta mi dawwama cikin wannan cuta. To da haka daga cikin aka ce akwai mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna ba tare da musu hisabi ba. Me matsalar su? In sun yi rashin lafiya ba su shan magani. Idan sun yi rashin lafiya ba su shan magani kowane iri, kowane iri ba su shan magani. To dai kawai Allah turo magani rashin lafiya ko to rashin lafiya ne ya gama ya taya ta yi. Amma ba su shan magani. Mutum 70,000 ne matsala ce an ba su aljanna. Kina cikin su? Nan ne wani Ukasha cikin sama annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya Rasulullahi in mun addu'a shi cikin sai dama kana cikin su Ukasha. Sai wani daga hannu ya Rasulullahi ni ma zai ce a Ukasha ya riga ka.
Ayyo.
Ukasha ya riga ka. To wanda Ukasha da aka faɗi cikin 70,000 nan shi da aka faɗi. To suna nan cikin tun daga farkon duniya inda masu tsara ta har zuwa ta ƙare mutum 70,000 nan su da aka ba aljanna su ta musamman. In shi Allah ya kama sunan ko paracetamol ba su sha.
Sai da
Na yaya nan duba su ba su paracetamol ko? Eh? To ashe nan duba mu ciki kenan.
To.
Wale ba wanne ka sada maganin. Allah ya kawo agaji. Nan da malaka abin da muka daidai Allah ya kawo mafaka na kuma kai kula kula da gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.